Assalamu alaikum. Jama'a, da fatan kowa da kowa yana lafiya. Da fatan kuma za ku yi min uzuri sakamakon kwana 2 da ba ku ji ni ba. Na san kun yi missing ɗin jin dramar Habib da Halisa. To insha Allah yanzu zan ɗora muku daga inda muka tsaya. Mun ji inda Halisa ta zo ta za ta zuba ma Habib abinci, ya dasa mata maganganu. Kuma dama ta yi hakan ne saboda tuno nasihar mahaifanta. Habib ne yake cewa da Halisat ta tafi ta bashi wuri, cewa ko kallonta ma baya son yayi saboda baya kallonta ma a matsayin mace. Ki gaggauta ki ɓace mini da gani. Na tsani kallon wannan ugly face naki. Duk ƙoƙarin Halisa ta yi ta danne hawayenta ta ƙara. Ta yi ƙoƙari ta danna hawayenta amma ta kasa. Hawaye ne suka tsiyayo akan fuskarta. Ke dalla ɓace min da gani, banza 'yar ƙauye. Da gudu Halisa ta nufi banɗaki. Da gudu Halisa ta nufi ɗakinta, ta faɗa bisa gadonta ta saki kuka mai tsuma zuciya. Dama ga Halisa da kukan banza, marigayi yaya Habib ya riga ya sangarta ta. Abu ƙanƙani yake sa Halisa yake sa ta kuka har da su majina. Ta ɓangaren Habib kuwa, yana ganin ta fice ya ja tsaki, ya ciro phone ya yi dialing number Bala PA. Kai, in ka ga dama ka zo mu ci abinci. Bai jira amsar da Bala zai bashi ba ya yi hang up. 4 to 6 minutes sai ga Bala ya shigo, direct ya nufi dining area. Cikin zolaya ya ce, "Boss, na yi zaton amarya ta tura gwamnati na ka daina cin abinci da ni, ashe har yanzu matsayina yana nan bai sauya ba." Ya ƙarasa magana yana dariyar shakiyanci. Habib ya wani ɗage gira sama ya ciza lips ɗin shi yana yi wa Bala kallon ƙasan ido. Daga bisani ya ce, "Wallahi Bala ka kiyaye ni, kar ka ga kamar ba zan iya farin naka ka nemi ka raina mini hankali." Bala ya dafa kai, ya dafa baki yana dariya ƙasa ƙasa, ya buɗe warmer ya yi musu serving. Habib ya ɗan tsakara abinci ya miƙe ba tare da ya dubi Bala ba ya ce, "Bacci nake ji, zan kwanta, idan ka ga dama ka rufe mana ƙofa." Bala ya cika baki da ƙatuwar loma pounded yam don tsabar ƙarfi hali irin nashi sai da ya furta abin da ke ran shi. "Boss, bacci tun yanzu? Kwata-kwata ƙarfe 10:08. Sai na ga kamar kayi saurin kwanciya." Ya ƙarasa magana haɗe da haɗe yatsun shi. Wani mugun haushi ya turnuƙe Habib, rasa abin da zai ce da Bala yayi, ya ja tsaki ya juya kawai ya nufi bedroom ɗinsa, ya gyara wa Iman kwanciyarta, ya yi pecking nata a goshi, ya nufi doguwar kujera ƙwara ɗaya tal da ke cikin room ɗin da alama haɗe take da bed, ya ciro system ɗin shi da ke soke a socket tana caji, ya zauna a tsakiyar kujera ya lanƙwashe ƙafafun shi ya soma kallon pic ɗin motoci a wani kamfanin motoci da ke Japan. Suna turo masa samfur na new model na cars. Har ƙarfe 2 ta buga yana zaune sai faman zabga hamma yake, bacci yake ji sosai. Ya miƙe tsaye da ƙyar, ko rufe laptop ɗinsa bai yi ba, ya faɗa kan bed ya karanto addu'ar kwanciya bacci ya tofa wa Iman, ya ɗauki remote ya ƙara gudun AC. Al'adan Habib ce, sam baya iya kwanciya sai ya ji sanyin AC na ratsa sassan jikin shi sosai. Ya jawo blanket ya lulluɓe shi ya lumshe sexy eyes ɗinsa. Bai ɗauki long time ba bacci yayi nasarar kwashe shi. Ta ɓangaren Halisa kuma ta ci kukanta ita kaɗai, ba mai rarrashin ta, ganin kukan ba zai amfane ta ba ta koma ba zai amfane ta da komai ba, ta miƙe ta shiga banɗaki ta ɗauro alwala ta soma nafila. Sai da ta yi raka'a 11 ta ɗaga hannayenta sama, hawaye na zuba akan fuskarta, ta soma kai kukanta wurin Ubangiji da baya bacci. Ya Allah, ina tawassali da kyawawan sunayenka masu girma da ɗaukaka. Allah, kai ne masanin sirrin da ke ɓoye da sirrin da yake bayyane. Ya Allah, ina roƙonka, idan har aurena da Habib Lamiɗo akwai alkhairi a cikinsa, ya Allah ka bani haƙuri da juriyar cinye wannan jarabawa. Ya Allah ka tausaya mini, ka cire min son marigayi yaya Habib a zuciyata, ka maye mini zuciyata, ka mini zuciyata da son mijina. Ya Allah ka bani ikon Biyayya a gare shi. Amin, ta shafa addu'arta, ta miƙe haɗe da linke primat, ta nufi bed ta kwanta. Sai kawai ta ji duk wani ɓacin ran da take ji ya fita, bacci mai daɗin gaske ya awon gaba da ita. Habib zaune yake akan resting chair yana shan ice cream, ya shaƙi ƙamshin turaren Musk Al-Gajal. Bai san lokacin da ya lumshe idanunsa ba, daga bisani ya buɗe su ya sauke ganinsa akan pretty face ɗinta, sai faman zuba masa murmushi take. Cikin tafiyar ƙasaita ta nufi wurinsa, ta shige jikin shi tana lafa kamar mage. Habib ya saki sanyayyar ajiyar zuciya, can ƙasan maƙoshinsa ya kira sunanta. "Lisa." Shiru ta yi bata amsa ba. Ya ɗaura bakinsa akan kunnenta ya maimaita sunan nata ta sigar jan sunan iska, bakinsa ya ratsa dodon kunnenta. Babu shiri ta ɗago dara-daran idanunta ta dube shi, kallon kallo mai cike da tsantsan so suke yi wa junansu. Daga bisani Lisa ta ɗauke kanta haɗe da karɓe robar ice cream ɗin hannunsa, ta ciko spoon ta saka masa a baki. Bai ankara ba ya ji bakinta akan nashi. A hankali take shan ice cream ɗin da ta kasa masa a baki, sai da ta shanye shi tas sannan ta ɗebo ta saka a nata bakin, ta tura wa Habib bakinta. Ta lumshe idanunta, ga bakinta a buɗe. Habib ya dubi ice cream ɗin da ke shimfiɗe akan harshenta, ya matsa face ɗin shi dab da nata, ya zura bakinsa cikin nata. Firgigit Habib ya zabura ya miƙe zaune daga mafarkin da yayi, ya dafa goshi, zufa ya tsatsafo masa, ya juya ya dubi Iman da ke ta faman sharar baccin ta, ya sauke ajiyar zuciya, ya fa ƙirga, ya soma aikawa brain ɗinsa zafafan tambayoyi. Me ke faruwa da ni? Me yasa nake yawan mafarkin yarinyar nan? Iya sani na bana son ta, bata da muhalli a zuciyata, amma duk lokacin da na kwanta bacci sai na yi mafarkin ta. To me hakan yake nufi? Ya ja iska mai zafin gaske furzar. Halisa tana so ta zame wa rayuwata karan tsaye. Ya lumshe idanunsa, mafarkin da yayi ya soma yi masa shawagi, sai kawai ya tsinci kanshi da sakin dogon tsaki. Ya shafi sumar kansa haɗe da lashe lips, tsohon maye kawai. Haɗe da lashe lips ɗinsa. Wani irin haushi da tsanar Halisa suka mamaye masa zuciya, cike da takaici ya gyara zaman filon ya kwanta. Washe gari ƙarfe 10 na safe daidai, Halisa na zaune a gaban dressing mirror tana shafa lotion, tana shafa powder haɗe da kwalli. Ta miƙe ta nufi tarin trolleys ɗin da ke jere, ta sauke guda ɗaya, ta soma kallon kayan da ke ciki. Duk tarin kayan da ke ciki rasa na sakawa ta yi, domin ganin take yi matsayinta bai kai na saka waɗannan tsadaddun kayan ba. Tsohuwar trolley ɗinta ta ɗauko ta zuge zip, karab idanunta suka sauko bisa wata fitted gown na shagin material. A sanyaye ta ɗauki rigar. Nan take ƙwaƙwalwarta ta soma tuno mata da abun da ya wuce. Ba za ta taɓa manta ranar da marigayi Yaya Habib ya kawo mata ɗinkin rigar nan daga ɗakinta ta fito sanye da rigar zip ya ƙi rufewa, sai faman gunguni take yayin da Yaya Habib ke tsaye a ƙofar kicin suna fira shi da Ammi. Tun kafin ta fito daga ɗaki take kwaɗa masa kira, "Yaya Habib, wannan wani irin ɗinki ne ka yi min? Zip ya ƙi rufewa." Yaya Habib ya dafa bakin shi yana dariya. Ta ƙaraso dab da shi. "Yaya Habib, ina magana ka ƙyale ni," ta faɗa cikin shagwaɓa. Ya sauke hannunsa daga dafa bakinsa yayi da yayi, ya ƙura mata ido ba ko ƙiftawa. A shagwaɓe ta ce, "Me ya hana me haka Yaya Habib? Ya ina maka ƙorafi akan zip ɗin riga yayi ya ƙi rufewa, kai kuma kana aikin kallo na." Yayi murmushi haɗe da cewa, "Baby love, rigar nan tayi masifar yi miki kyau. Muddin na yi sake kika fita da ita, ba ƙaramin accident zaki haɗa ba." Daɗi ya lulluɓe Halisa, ta kaɗa ƙwayar ido ta ƙyalƙyale da dariya. Ammi da ke kicin ta ce, "Allah ya raba mu da masifa, duk abin da kyan shi ya zama masifa abun gudu ne." Yaya Habib ya dubi Halisa, suka ƙyalƙyale da dariya. Ammi ta ce, "Auni kuke yi wa dariya? To maza ku ɓace min da gani. Gaba ɗaya kun toshe ƙofar kicin, kun hana wa iska shigowa, sai faman shaƙar hayaƙi nake." Yaya Habib ya riƙo hannunta. "Zo mu je ɗaki mu yi sirri, bana son Ammi ta ji abin da za mu faɗa." A bakin ƙofar ɗakin Halisa ya ja birki, ya yi ƙasa da murya kada Ammi ta ji abin da yake son faɗa. "Baby love, ina matuƙar son ki, shiyasa nake kishin ki. Wallahi bana son kowanne ɗa namiji ya kalli kyakkyawar surar ki. Na roƙe ki kada ki saka rigar nan, ki bar ta sai mun yi aure, ki yi min kwalliya na dinga gani ni kaɗai, kin ji baby love?" Murmushi Halisa ta yi ta ce, "Yaya Habib rigima, ina lissafin kusan kala huɗu ka yi min ɗinki kana hana ni sakawa. Ka ce na ajiye sai mun yi aure, ni fa hijab nake sakawa, ba haka zan fita ba." Ta ƙarasa magana haɗe da turo baki. Yaya Habib ya ƙara narkewa, "Sai ka ce mai man shanu, na amince ki sakawa.
Ki saka waɗancan, amma wannan ki ajiye ki yi min kwalliya amarci. Dariya sosai Halisa ta yi, daga bisani ta ce, "Shikenan, amma bana iya rufe zip ɗin rigar da kaina." Cikin sigar jin daɗi ya ce, "Wannan ba matsala ba ne, ranar da duk kika saka rigar ni da kaina zan ƙarasa rufe miki zip." Da sauri Halisa ta rufe fuskarta da tafin hannunta. Ya Habib ya yi dariya ya ce, "Bara na koma shago, Salman yana jira na. Ina dawo da dare zan ji dalilin wannan rufe fuska." Ya juya ya fice. Halisa ta dawo daga dogon tunanin da ta afka, ta fashe da matsanancin kuka. "Allah sarki Yaya Habib, Allah yayi nufin bara na maka kwalliya da wannan rigar ba, wacce na ɗauki tsawon lokaci ina adana ta." Kuka sosai Halisa ta yi. Mutuwar Yaya Habib ta dawo mata sabuwa dal. Tsawon lokaci ta ɗauka tana kuka, duk ta ɓata kwalliyar da ta yi, sai da ta gaji don kanta ta yi shiru. Cikin sanyin jiki ta nufi banɗaki ta wanke fuskarta, ta sake shafa powder da kwalli. Duk da haka kallo ɗaya zaka yi mata ka gano ta yi kuka. Har ta ɗinke rigar ta mayar a trolley, sai kuma ta fasa domin ba ta ga amfanin ajiyarta da take yi. Ta saka inner wears ta zura rigar, ta yi tsaye gaban dressing mirror tana kallon yadda rigar ta yi matuƙar yi mata kyau. Hawaye suka ciko mata ido, da sauri ta mayar da su ta rufe zip, amma ya ƙi rufewa duka kamar yadda ya yi a wancan lokacin. Kasancewar Halisa ba ta son ɗankwali, shi yasa ta yana kanta da ɗan ƙaramin mayafi, zuciyarta a cunkushe ta fice. Tunawa ta yi da dokokin da Habib Lamiɗo ya gindaya mata, gabanta na faɗuwa ta soma hawa upstairs. Karo na farko da ta fara taɓa takawa bedroom ɗinsa. Da sauri-sauri Halisa ta sauke numfashi ta haɗiye yawu. Habib ya ƙara danƙe yatsun ta yana lumshe idanu. "I'm sorry baby, baran ƙara fita na bar ki ke kaɗai ba. Kin ji?" Halisa ta yi murmushin yaƙe ta sadda kai ƙasa, a zuciyarta cike da mamaki. "Oh, afwan." Hannunta na rawa ta riƙe handle, sai ta yi niyyar ta buɗe ƙofar, sai kuma ta fasa yayin da gabanta ya ci gaba da faɗuwa. Ta ƙarƙarewa ta yi ta danna numfashinta, ta yi ta maza ta murɗe handle ɗin. Kut! Sautin da ƙofar ta bayar kenan. Kut! Sautin da ƙofar ta bayar kenan ta wangale, saura ƙiris numfashinta ya fita daga gangar jikinta sakamakon hango Habib Lamiɗo ta yi ya fito daga banɗaki yana sanye da bathrobe yana goge sumar kansa. Da ɗan yana goge sumar kansa da ɗan ƙaramin towel. Halisa ta yi mugun tsorata da ganinsa domin bata yi zaton yana cikin ɗakin ba. Ta juya da sauri ta nufi ta koma inda ta fito, har ta riƙo handle ta buɗe ƙofa ya daka mata tsawa. "Ke!" Ta tsaya cak saboda tsabar tsoro, numfashinta ya fara ƙara ƙaimi. "Ke, ba magana nake da ke ba ne," ya faɗa a zafafe. A hankali Halisa ta juyo ta dube shi, ta yi narai-narai da idanunta kamar za ta fashe da kuka. Ta ɗan rusuna cikin rawar murya ta ce, Ina kwana Yaya Habib?" Tagwayen harara ya watsa mata haɗe da ƴar ƙaramar tsaki. A daƙile ya ce, "Da ban kwana ba kya gani, me dalilin ki na dako sammako ki shigo min bedroom ba tare da izini na ba?" "Ka yi haƙuri don Allah, dama na zo ne na yi maka gyaran ɗaki kamar yadda ka umarce ni." Duk maganar da take yi kanta na sunkuye a ƙasa, bata yarda sun haɗa ido ba. Taɓa baki yayi, "Amma shine don wulaƙanci kina gani na zaki koma, kina nufin tunda ina ciki bara ki gyara ba ko?" "Ba haka ba ne Yaya Habib, na ga ka fito daga wanka kana buƙatar privacy, shi yasa zan koma. In ka gama abin da kake yi sai na shigo." Kallon ƙasan ido yake mata, ya ja iska kamar ya ji yaji. Gaban Halisa ya faɗi, a zuciya ta ce, "Kai Habib Lamiɗo mugun shu'umi ne. Duba yadda yake jan iska sai ka ce ɗan iya." Ya lashe lips ɗinsa na majina. Ba tare da ya tanka mata ba ya nufi dressing mirror ya ɗauko robar mai ya soma shafawa, yayin da Halisa ta ci gaba da tsayuwa. Iman da ke kwance a kan bed tana sharar bacci ta farka. "Daddy, na tashi." Yar ƙaramar muryar ta ce ta dawo da tunanin Halisa, ta juya tana kallon ta. Habib ya dire robar mai ya nufi wurinta ya ɗaga ta sama. "Morning my angel, kin tashi lafiya?" Iman ta wangale ɗan ƙaramin bakinta tana dariya. Halisa ta tsura musu ido. Sun yi matuƙar bata sha'awa. Ya bata peck a kumatu. "Mu je ki brush na yi miki wanka." Da sauri Halisa ta tare numfashinta ta hanyar cewa, "Yaya Habib, kawo ta na yi mata." Ya tsina fuska yayi ya bar shi kawai. Ya tsina fuska yayi ya ce, "Bar shi kawai," ya faɗa a daƙile. Ta girgiza kai. "Wannan aiki na ne, zai fi kyau ka bar ni na yi mata."
Ya taɓa baki ya dire Iman ƙasa. Ya juya ya ci gaba da abin da yake yi. Halisa ta sunkuya ta ɗauki Iman ta nufi banɗaki da ita, tana jefa ƙafarta a banɗakin ta yi turus. Mamaki ya bayyana akan fuskarta, ta saki baki da hanci tana kallon tsarin banɗakin. Babban abin da ya yi mugun bata mamaki bai wuce ganin ƙatuwar plasma manne a jikin bango. Ta ƙara yadda ganinta akan stone na farin glass ɗauke da tarin newspaper da magazine. Ikon Allah, lallai in baka mutu ba ka sha kallo. Wannan ai ɗabi'ar nasara ce, ko meye abin sha'awa da burgewa da har Habib zai dinga koyi da su? Ɗayan ɓangaren zuciyarta ya ce, Halisa kenan, kin manta da Habib half case ne biyu, ruwa biyu ne. Ta taɓa baki ta nufi bathtub ta tara ruwa ta dirje Iman. Tas wurin wanke fuska ne suka fara artabu. Iman ta yi tsaye kai da fata bata so a wanke mata fuska. Cikin sigar rarrashi Halisa ta ce, haba Iman, ki bari na wanke miki fuskar ki, kin ga da hannu zan wanke miki ba da soso ba. Iman ta maƙe kafaɗa, bana so ni, ki ƙyale ni. Halisa ta zare mata ido ta ce, Allah baki isa ba sai na wanke miki fuska. Ta goga sabulu a hannunta tana murzawa akan fuskar Iman. Iman ta ƙwala ɗan uban ihu, zaka yi tsammanin idonta ne. Halisa ta ƙwaƙule. Wayyo Daddy, ido na, wayyo za ta cire min ido. Kaji shu'umar yarinya da sharri. Wayyo Daddy, ido na ya, wayyo za ta cire min ido. Habib da ke tsaye yana rufe button ɗin rigar shi, jin ihun Iman ya karaɗe gida ya sa cikin hanzari ya nufi bedroom ɗin. Ke menene, me kike yi mata ne? A tsorace Halisa ta ɗago ta dube ƙofa inda Habib yake tsaye, cikin sarƙewar harshe ta ce, wai ba ta so na wanke mata fuska. Habib ya ja tsaki ya ce, Iman, ki bari anti ta wanke miki fuska. Me amfanin wanka ba a wanke fuska ba? Iman ta turo baki yayin da Habib ya juya ya fita. Halisa ta ɗauko towel ƙarami ta rufa mata. Ko da Halisa ta fito, Habib ya fice daga ɗakin. Bayan ta shafa mata mai ta ce, Iman, je ki tambayo Daddy ina ya ajiye kayanki. Iman ta ce, anti, na san inda ya ajiye. Ta buɗe wardrobe ta soma kacaniyan janyo wata ƙatuwar leda. Halisa ta dakatar da ita ta hanyar cewa, bara na ɗauko miki. Ta buɗe leda, kayan sawa ne birjik. Iman ta yi karab ta ce, anti, jiya Daddy ya siyo min su, jiya Daddy ya siyo min su, ya ce na dawo gidan nan da zama zai dinga siya mini chocolate da ice cream kuma. Dariya da Halisa ta yi ne ya katse wa Iman surutunta. Halisa ta tsagaita da dariya da take yi ta riƙo hannun Iman. Iman sarkin surutu, irin wannan zuba ba comma balle full stop. Iman ta washe haƙora, anti, meye comma da full stop? Iman ta washe haƙora, anti, meye comma da full stop? Dariya Halisa ta yi ta ce, zan faɗa miki amma ba yanzu ba. Ba yanzu ba, ki zo na saka miki kaya ki je ki breakfast. Ta ciro wando jeans blue haɗe da white top mai zanen teddy bear. Kayan sun yi matuƙar karɓar Iman. Halisa ta ce, oya ki je falo, gani nan zuwa, kin ji? Iman ta ɗaga kai ta fice da ɗan gudun ta. A hankali Halisa ta bi room ɗin da kallo, idanunta suka sauka bisa bedside. A hankali ta taka zuwa wurin, ta miƙa hannunta ta ɗauki ɗan ƙaramin frame mai ɗauke da hoton Habib da Salma suna manne da juna, ga annuri shimfiɗe akan fuskokinsu. Halisa bata san lokacin da ta tuntsire da dariya. A zuciyarta ta ce, kalli wannan luƙeƙiyar mata, a ce ita ce matar Habib, da ganinta za ta girme shi, wannan shi ake kira da tumat. Ta ƙara ƙyalƙyalewa da dariya. Da sauri ta rufe bakinta ta dubi ɗakin ƙofa, daga bisani ta fara wurwurga idanunta kamar tana neman wani abu. A sannu ta ajiye frame ɗin, ta fara karkaɗe bed, ta tattara kayan da ya cire ta zuba a laundry basket. Nan take ta gyara ɗakin yayi fes, ta fesa air freshener masu ƙamshin gaske, ta nufi bathroom ta wanke shi tas, duk da ta bi ta jiƙa ƙasar rigarta. A hankali ta fito, kai tsaye ta doshi downstairs falo. Habib da Iman suna zaune a kujera. Iman na ta faman zuba masa surutu yayin da shi kuma yake zabga murmushi. A zuciyar Halisa ta ce, uba kurma ya parrot. Ta taɓa baki. Da sallama ta ƙarasa shiga falon, ta zauna a wani side daban da ke facing ɗin Habib. Ta laɓa kumatunta da hannunta na dama ta sunkuyar da kai, kallon ƙasan ido Habib yake watsa mata. Ya yatsuna fuska Peter ya shigo falo, ya ɗan rankwafa cikin girmamawa ya ce, "Boss, breakfast is ready." Can ƙasan maƙoshi ya amsa masa da "Okay", ya riƙo hannun Iman suka nufi dining area. Peter ya yi musu serving daidai lokacin da Bala PA ya shigo, fuskar shi ɗauke da murmushi ya ce, "Ina kwana, amaryar boss?" Halisa ta yi dum ta kasa amsawa. Ganin haka ya sa Bala ya yi murmushi ya nufi dining area. "Good morning, boss," Bala ya faɗa haɗe da jan kujera ya zauna. Kallon banza Habib ya yi masa ya ci gaba da cin abincin shi. Bala ya ce, "Iman, ba gaisuwa?" Iman ta turo baki haɗe da cewa, "Na yi faɗa da kai tun da ka ƙi siya mini goruba." Bala ya ƙyalƙyale da dariya, "Kai Iman, har yanzu baki manta da zancen goruban nan ba?" Iman ta ɗaga kai. "To shikenan, zan nemo duk inda goruba yake na siyo miki." Habib ya miƙe ya nufi falo. Har yanzu Halisa na zaune idan ya barta. Har yanzu Halisa na zaune inda ya barta. Ya zauna haɗe da murtuke fuska, a wulaƙance ce, "Ke?" A nutse ta ɗago ta amsa da na'am. Sai da ya ɗauki tsawon daƙiƙa 3 yana mata kallon da ta tsana. "Ki je bedroom ɗina, a cikin bedside drawer akwai file, ki ɗauko mini, ki yi sauri kar ki ɓata min lokaci." Halisa ta miƙe ta nufi stair. Habib ya raka ta da ido, sai lokacin idanunsa suka hasko masa rabin zip ɗin rigarta a buɗe, har yana iya hango brown colour bra ɗinta, ga wani ɗigon baƙi a bayanta. Mole. Cike da takaici ya girgiza kai. Tuni Halisa ta yi nisa domin har ta kai last stair. Ya ja tsaki ya ɗauke kansa kamar wanda aka mintsina, ya miƙe da ƙarfi ya haura stair. Halisa na shiga ɗakin ta fara bubbuɗe bedside drawer gaba ɗaya ta duba. A farko ba komai a cikin, ta nufi guda ɗayan wacce ke ɗauke da frame a kai. Tana buɗewa ta ci karo da tarin file. Tana ɗaukowa Habib ya murɗe handle ya shigo. Ya jingina jikinsa a jikin ƙofa ya harɗe hannayen shi a ƙirji. A firgice Halisa ta dube shi ta ware idanu da tsananin tsoro ya lulluɓe ta. Zuciyarta ta soma yi mata waswasi, me ya shigo da Habib to? Ko dai wani tugu ne ya haɗa mata? Kafin ta lalubo amsan tambayoyinta, Habib ya yi mata alama da yatsan shi ta zo. Ta ƙara ruɗewa, 'yan hanjinta suka yi hautsine. Ta kasa bin umarninsa. Ganin haka yasa ya fara dumfaro ta. A tsorace take ta fara ja da baya, yayin da Habib bai fasa tunkarar ta. Jin ta yi karo da bango yasa ta gano babu sauran wurin gudu. Kawai ta sadaƙar hannunsa yasa a bayanta ya dafa bango ya rankwafa daidai bakinta. Da sauri Halisa ta rumshe idanunta, a tunaninta Habib sumbatar ta zai yi, hakan yasa jikinta ya ɗauki rawa. "Ke, bana son iskanci, buɗe idanunki." Rainin wayo. Ya ƙarasa magana cikin ɗaga murya. Babu shiri Halisa ta buɗe idanunta ya danƙara mata uwar harara. "Na san kwakwalwarki ya baki cewa zan sumbace ki in har zan sumbace ki. To in har tunaninki ya baki hakan, kin yi kuskure, domin da na sumbaci wannan bakin naki gara na sumbaci bakin akuya." Ɗan rainin wayo kawai. Ya ƙarasa magana yana shafa lips ɗinta da yatsansa, ya ja iska a bakin shi. Jikin Halisa ya ci gaba da rawa. "Ki daina wannan karkarwar da kike yi, ni tambayan ki zan yi." Halisa ta ɗago idanunta, fuskar ta shimfiɗe da mamaki. Wace irin tambaya ce Habib Lamiɗo zai yi mata da har sai ya matse ta a jikin bango? "Meye dalilin ki na barin zip ɗin rigar ki a buɗe? Ko kina so ki nuna min wannan abun?" Ya shafa mole ɗin bayanta. "Ko kuma colour ɗin brassiere da kika saka kike son na gani?" Halisa ta rasa bakin magana sai faman girgiza kai take. Abun da ya ƙara harzuƙa Habib ya daka mata tsawa, "Ke, bara ki buɗe baki ki bani amsa ba ko sai na yi miki wulaƙanci?" Cikin rawar murya Halisa ta ce, "Duk abubuwan da ka lissafa bani da manufa da su, kawai zip ɗin ne ya ƙi rufewa." Ta ƙarasa magana haɗe da sunkuyar da kai. Habib ya yi shu'umin murmushi ya ɗago fuskar ta ya ce, "Kar ki yi min ƙarya, 'cause na san duk wannan abun da kike yi kina yi ne saboda ni, kuma kin yi a banza domin ni ba burge ni zaki ba." Ya fisgo ta da ƙarfi ya murɗe hannayenta da hannunsa ɗaya, ya saka ɗayan hannunsa ya rufe mata zip, ya ɗaura bakin shi daidai kunnenta ya raɗa mata, "Wannan ya kasance na farko na ƙarshe da zan ƙara ganin zip ɗin rigarki a buɗe." Ya wurgar da hannunta da ƙarfi ya duƙa ya kwashi fayil ɗin da ta zubar ya fice. Halisa ta zauna ƙasa tabbas ta dafa saitin zuciyarta da ke barazanar fita daga ƙirjinta. Sai da ta share tsawon minti 10 tana ajiyar zuciya da gangar jikinta. Daga bisani ta miƙe jiki a saɓule ta fita. Tun kafin ta ƙarasa saukowa idanunta suka hasko mata Habib tsaye ya bawa ƙofa baya, hannunsa guda cikin aljihun wandon shi, ɗaya hannun yana riƙe da waya ya kara a kunnen shi. A nutse ta shiga falon. Bala da Iman na zaune, Iman na ta zuba masa surutu yana dariya.
Bala ya ce, "Amarya, kina fama da surutun Iman ko?" Halisa ta yi murmushi. Habib ya kammala wayar da yake fuskar nan a haɗe ya ce, "Bala, tashi mu tafi. In ka biye wa Iman za ku kai gobe tana zuba ba tare da ta gaji ba. Bakinta sam baya ciwo." Bala yayi dariya ya sauke Iman yayin da Iman ta saka rigima. "Daddy, zan bi ka." Habib ya riƙo hannunta. "My angel, office zan tafi, ki zauna ki taya anti hira, zan siyo miki ice cream, kin ji?" Iman ta washe haƙora, "Daddy, har da chocolate da teddy." Da sauri Habib ya katse ta. "My angel, irin wannan lissafi ko lissafi ba ko numfasawa, to na ji, duk abin da kike so zan siyo miki. Uncle Bala, kar ka manta da goruba na." Bala yayi dariya ya ce, "To baby daddy, insha Allah ba zan manta ba." Ta ƙara juyawa wurin Habib. "Daddy, yaushe zaka fiddo min Rahul da Rita mu yi wasa?" Habib ya tafi ya dafa goshin, surutun Iman ya fara kai shi bango, ya sumbaci kumatunta ya ce, "Bala, mu tafi." Ya juya, da ƙyar Halisa ta iya sarrafa harshenta ta furta, "A dawo lafiya, Allah ya tsare." Ya juya ya galla mata harara, da sauri ta ɗauke fuskar ta kamar jira take su fita, ta miƙe ta nufi dining table ta cika tumbinta. Iman ta dame ta da surutu, "Anti, dan Allah ki kunna min cartoon." Halisa ta canza mata channel zuwa aka kunna mata cartoon. Iman ta dinga ihu, Halisa na dariya shirmenta. Daga bisani Halisa ta kwanta a three-seater, ƙwaƙwalwarta ta soma yi mata backward ɗin abin da ya faru tsakaninta da Habib. A haka bacci ya sace ta. Iman ta ɗauki ƙatuwar tissue ta dinga yagawa tana zubarwa, ta wargaza wata kyakkyawar flowers da ke saman stool, ta yi ɗai-ɗai da remote. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta sauya falon kamanni da yayin da Halisa bata san abin da take aikatawa ba, sharar baccinta kawai take. Habib na fita da gidan Madam Hindu ya wuce, yana shiga falon gidan housemaid 'yan aiki suka dinga kwasan gaisuwa, ya amsa a daƙile, ya dubi yarinya a yatsune ce, "Mom fa?" "Tana sama," ta faɗa cikin rawar murya. A natse ya haura stair ya cikin sanda ya shiga ɗakin. Madam Hindu na tsaye gaban dressing mirror tana fesa turare, ta ciki mirror ta hango shi yana zuwa ya yi hugging nata. Ya ɗaura kanshi a kafaɗarta. "Good morning, sweetheart." Madam Hindu ta yi murmushi. "Morning, son. Me ya fito da kai da sanyin safiyar nan?" Habib ya ƙara narkewa kamar Iman, cikin shagwaɓa ya ce, "Just to see you, sweetheart. Are you not happy?" Madam Hindu ta girgiza kai. "Son, baka girma. Abin da kake yi ko Hanna da take auta ba ta yin shi." Ya sake ya sake ta ya zauna a gefen bed. Ta nufi Hanna. Ya zauna a gefen bed. "Na fi Hanna matsayi a wurinki domin ita gidan wani za ta tafi, ni kuma ina tare da ke." Murmushi madam ta yi ta ajiye kwalbar turaren ta zauna a kusa da shi. "Ina Halisa? Da fatar ba wata matsala a tsakaninku?" Ras gaban Habib ya faɗi. Nan take ya fara tunanin ƙaryar da zai sharara wa madam. Ya wani karkace kai ya ce, "Lafiya lau take, ba wata matsala," ya ƙarasa magana yana mai shigewa jikin mom. Madam ta ce, "Madalla, amma bai kamata ka fito ka bar ta ita kaɗai, ai sai kai kewa ta dame ta." A fakaice Habib ya taɓa baki. "Mom, Iman na nan, za ta ɗebe mata kewa." Madam ta ɓata fuska. "Wannan ba dalili ba ne, yaushe surutun Iman zai bar ta ta huta? Ka tashi maza ka koma gidanka." Habib ya yatsuna fuska. "Mom, wannan fitowar da na yi, sabon kamfani zan tafi, ina da meeting da workers." "Wani irin meeting, Habib? Kwata-kwata yau kwanaki 3 da yin aure sai ka buge da zuwa office? To ban amince ba, wannan ai shirme ne. Ko so kake ka ja min surutun jama'a? Ni a tunanina za ka yi hutun angwanci ko da na one month ne, amma ko da na one month ne." Habib ya gyara zaman shi ya dubi Mommy kamar zai fashe da kuka. "Mom, in na zauna gida na tsawon wata ɗaya ai sai ciwo ya kama ni." "Kai, bana son shirme. Zama cikin iyalinka ne zai sanya ciwo ya kama ka? Ka dai ka riga ka biyo halin mahaifinka na neman kuɗi." Murmushi Habib yayi. "Sweetheart kenan. Baki ji Bahaushe ya ce kyan ɗa ya gado ubansa ba?" Madam ta yi dariya haɗe da dungure masa kai. Sun ɗauki tsawon 15 minutes suna fira, daga bisani ya miƙe. "Sweetheart, ni zan wuce. Son, ka koma gida, ban amince ka yi attending ɗin wannan meeting. Kana matsayin ango, ko ba komai ka yi one week kafin ka fara fita." Habib ya yi murmushi. Habib ya yi shiru yana kallon mom kamar yau ne ya fara ganin ta, ya san duk wani bayani da zai yi mata bara ba gamsar da ita zai yi ba. Yadda ya iya dole ba yadda ya iya, ya bi umarninta, tare suka koma Suka fito zuwa downstairs falo. Hanna na zaune tana amsa waya, tana ganin Habib ta katse wayar cikin dariya ta ce, "Mom, me wannan angon ya zo yi a gidan nan?" Harara Habib ya galla mata, "Na fahimci zama da Mus'ab ya sa kin raina ni ko?" Hanna ta yi dariya, "Sorry boss, kai ma ka san ka fi gaban reni, ko yaya Mus'ab da ke shiga gonarka ƙarfin hali yake yi domin yana jin tsoron kada ka fasa bashi aure na." Habib ya ja tsaki ya ce, "Kin shiga uku Hanna, a gaban mom kike zancen aure sai ka ce ba a jinsin Fulani kika fito ba. Rashin kunyar ki yayi tsamari." Hanna ta ƙyalƙyale da dariya, "Yaya Habib, kar ka haɗa ni da momi na, na ga kai ma aure kar ka haɗa ni da momi na, na ga kai ma aure aka yi ma. Gashi nan har ka fara tada komaɗa. Gaskiya Halisa ta iya kiwo." Duka ya kai mata ta goce ta ruga ta ɓoye a bayan madam tana yi mishi dariya. Madam na taya ta, sai faman dariya suke masa. A fusace ya nufi ƙofar fita. Madam ta ɗaga murya ta ce, "Ka ga agogo sarkin aiki, ka tabbata ka yi cancel ɗin wannan abin da na ce maka na yau, saboda ba wani meeting da zaka je. Banda abinka son, akwai meeting ɗin da ya fi ka zauna da iyalinka?" Don haushi ko juyowa Habib ya kasa yi, kuma bai iya fatali da umarnin mom ba. Abin da zai hana shi zuwa kamfani saboda akwai workers ɗin yake so ya yi wa rashin mutunci. Tun kafin ya ƙarasa parking space, Bala da ke zaune a bakin gate yana fira da gateman ya miƙe da hanzari ya nufi wurinsa ya buɗe masa mota. Fuskar shi a haɗe ya shiga. "Bala, gida zaka kai ni," ya faɗa a kasalance. Bala ya gyara zaman madubi ya ta yadda zai iya hango fuskar Habib. "Boss, ba kamfani za mu tafi ba? Na fasa, kawai kai ni gida." Bala ya danne dariyarsa ya ce, "Boss, ba dai har amarya ta fara hana ka zuwa ofis ba?" Ya ƙarasa magana cikin dariya. Habib ya ƙara harzuƙa, zuciyar shi na tafarfasa, ya rasa kalmar da zai furta wa Bala.